Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan gidan nan masu albarka. Barkanmu da yamma, da fatan kowa ya wuni lafiya. Alhamdulillahi. To, ga wani taimako nan da wani bawan Allah ya bada. Don yanda za a aikata shi ɗin da Zabarmanci ya bada shi, don almajiri ne Bazabarme. Ya ba da wannan taimako ga al'ummar Annabi. Sassaƙen wannan da kuke gani ba sassaƙen wani icce ba ne, sassaƙen mangwaro ne. Sassaƙen mangwaron nan, amfanin da ake yi da shi shine na warkar ciwon sukari, wato wanda yanzu muna aka yi sani da diabetes. Maganin shi ake yi. Ya yi rantsuwa ya ce bi iznillahi ta'ala, wanda ya aikata yanda ya ba da ɗin nan, insha Allahu shi da diabetes bi iznillahi ta'ala sai dai ya ba wani labari. Ga lokacin kuma ya zo daidai yanda ya kamata a yi amfani da shi. Lokacin shine wannan damana da ta bado goshi. Da damanan nan ake aikata shi, don da ruwan sama ake amfani. Inda hadari ya taso, sai ka samu bokici ko wani baho, wani abu dai da zai tarbi ruwa da yawa. Ruwan nan in aka tarbe shi, to sassaƙen mangwaron nan shi za a zuba a cikin ruwa, sai ya yi kwana 3. Daga kwanan nan na uku, mai ciwon nan zai riƙa ɗaukar ruwan nan yana sha har ya shanye shi. In so biyu zai sha a wuni, in so uku zai sha a wuni, in so ɗaya zai sha a wuni, ya dai samu ya shanye yanda ya tarbe shi. Ruwan sama amma, ba ruwan rijiya ba ko ruwan famfo. Da ruwan sama ake amfani, bi iznillahi ta'ala za a samu waraka. Haka ya bada shi, haka ya rantsuwa ya ce dan shi abu ne da ya zo gare shi, kuma a yau yana alfahari, yana wa Allah godiya. Ya ga ya cancanta ya taimaki 'yan uwansa musulmi. Wanda ya ji wannan, shi ma ya taimaka ma wani wanda yake fama da wannan ciwo. A yaɗa shi, a yaɗa shi. Da wanda zai yaɗa ko ba shi ciwo, in ya yaɗa shi, to za ya taimaki wani mai ciwon. Kamar ni yau da na yi fasarar Zabarmancin nashi na aika muku, ba dan ina da shi ba ne ba. Allah ya kare ni, Allah ya kare wanda ba su da shi, kuma Allah sabkowa ya masu shi ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.